إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazud Da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 1 ga watan 1, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 7 ga watan 7, 2024 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi nawa mai tarin albarka, Al-Istiqama, wallafar Shekul Islam Abul Abbas Ahmad bin Abdulsalam bin Abdulhalim bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 35 na karatuttukanmu na wannan littafi. Muna nan da cikin dogon fasalin nan, fasali mafi tsawo a cikin littafin, wanda yake magana akan kalamul Kushairi fi risalatihi an i'tiqadi mashayikh sufiya, maganan Kushairi da yayi a cikin risalarsa wadda aka sani da Risalatul Kushairiya, game da aqidun shehunan sufanci. Mala yake bibiyar maganganun kuma yana warwara a kansu. Gaban mata ƙarshe da muka tsaya kafin mu ta hutun sallah, mun zo ƙarshen bibiya da Malam Ibn Taimiyya ya yi wa maganar Hallaju da shi Kushairi ya kawo, inda malam ya yi warwara akan wannan magana. Da aka yi za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ya ce thumma qala Abul Qasim, a shafi na 82. Ya ce thumma qala Abul Qasim, sannan sai Abul Qasim al-Kushairi kenan a cikin risalarsa ya ce, ya faɗi wannan a juz'in farko, shafi na 7, rahimahullahu ta'ala, ya ce sami'tu Aba Hatim ya ƙul, ya ce na ji Aba Hatim yana cewa sami'tu Aba Nasr as-Sarraj, na ji Aba Nasr as-Sarraj. A cikin Kusheriya ya ce Aba Nasr at-Tusi, amma duka shine ana cewa Aba Nasr as-Sarraj at-Tusi. To a can sai ya ce Aba Nasr at-Tusi, nan kuma ya kawo shi as-Sarraj, duka shine. Rahimahullahu ta'ala ya ƙulu, Abu Hatim ya ce ya ji Aba Nasr yana cewa su'ila Ruwaimun, an tambayi malam Ruwaimu. Ruwaimu alkuniyarsa Abu Muhammad, Abu Muhammad sunansa Ruwaim bin Ahmad bin Yazid al-Baghdadi as-Sufi, wani babban malamin sufanci ne, ya rasu a shekara ta 330. Ya ce to ya ji wannan malamin yana faɗa an awwali fardin iftaradahu Allahu ala khalqihi ma huwa, ko an tambaye shi an awwali fardin, game da faralin farko, farilla na farko, iftaradahu Allah, wanda Allah ya farlanta shi, wanda Allah ya farlanta shi ala khalqihi, akan halittarsa, ma huwa, menene wannan faralin na farko? Qala, sai Ruwaimu ya ce al-ma'rifa, farali na farko wanda Allah ya farlanta wa bayansa ko halittarsa shine ma'rifa, sani, shine sanin Allah. Sai kafa hujja da ayan Qur'ani, ya ce yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah azza wa jalla yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kuma ban halacci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mu. A Suratul Zariyat aya ta 56. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas sai ya fassara ayar, ko ya fassara faɗin illa liya'budun ay liya'rifun, In ka koma Kushariya, illa liya'rifun, akwai illa a can Kushariya, nan malam bai kawo illa din ba. Ci qala Ibn Abbas liya'rifun, ma'ana illa liya'rifuni. Wasu ya fassara illa liya'budun shine illa liya'rifuni, sai dan su sanni. Ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su sanni. Qultu, Ibn Taymiya ya ce hadha al-kalamu sahihun, wannan maganar magana ce mai kyau. Fa inna awwala ma awjabahu Allahu ala lisani rasulihi huwa al-iqrar bi shahadatayn. Yace tabbas farkon abin da Allah ya wajabta shi akan harshen manzansa shine ikrari game da kalmomin nan na shahada guda biyu, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi sallallahu alaihi ya faɗa li Mu'az bin Jabal, ya ce wa sahabin nan mai daraja Mu'az bin Jabal, lamma ba'athahu ila al-Yaman, a lokacin da ya aika shi ƙasar Yaman, ya ce masa innaka taqdumu ala qaumin ahli al-kitab, kai zaka je zuwa ga mutane ne waɗanda Ahlul kitabi ne, masana littafi ne, suna da littafin Attaura da Injila, Ahlul kitabi ne. Da haka idan ka je, falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadata Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shahadatu Allah ilaha illallah, shaida cewa ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, lamun ɗin nan kusa mata damma, ya ce rasulullah ne suka rubuta, wa anna muhammadar rasulullah, kuma tabbas annabi Muhammadu manzan Allah ne. Akhrajahu fi sahihaini, sun wato Bukhari da Muslim sun fitar da shi a sahihaini, Sahih Bukhari da lamba ta 1458 fi awwal kitab zaka, haka Muslim da lamba ta 19 a cikin Kitabul Iman, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. To kaga wannan yana nuna cewa ashe farkon abin da ya wajaba akan bayi wanda Allah ya wajabta shi a harshen manzon Allah shine ikrari game da kalmar nan na shahada guda biyu. To wa kadhalika qala al-mashayikh al-mu'tamadun, ya ce kuma haka shehunai waɗanda ake dogara da su, ake dogara da maganganunsu wajen kafa hujja, su ma haka suka faɗa. Sun faɗa misla Sheikh Abdul Qadir, misla Sheikh Abdul Qadir, misla Sheikh Abdul Qadir, ya ce irin a Sheikh Abdul Qadir al-Jili, ko aka ce al-Jilani ko al-Jailani ko al-Kailani, duk ana faɗa, wa ghairihi, da wasunsa, duk sun faɗi wannan. Suna cewa wal iqraru bi shahadataini, iqrari game da kalmomin nan na shahada guda biyu, ya tadammanu al ma'rifa, yana kunsar sani, yana kunsar sanin Allah, wanda a cikin sharuɗan la ilaha illallah akwai sani, shi ai da shi ma ake farawa. Ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidqu kama mahabba wa inqiyadi wal qabul laha wa zida saminuha al kufranu minka bima siwa al-ilahi min al ashiya'i kad uliha. Ilmun yaqinun, ilimi shine ma'arifa, sanin Allah kenan. Wal iqraru bi shahadatayn yatadammanu al ma'rifa, yana kunsar sani, masaniya da sanin wane ne Allah. Wa'annan shahudan da sun faɗi haka, irin su Sheikh Abdul Qadir da sauransu. Lakin sai dai dhahaba ta'ifatun min ahli al-kalam, an samu wata tawaga daga ahlul kalam sun tafi akan wata mazhaba, wa mimman tabi'ahum ko man tabi'ahum, da wanda suka bi bayan su, min al-fuqaha as-sufiyya, daga cikin manya-manyan fuqaha na sufanci, sun tafi ila annahu yajibu ala al-abd al-ma'rifa awwalan qabla wujubi shahadatayn. Sun tafi akan cewa wai yana wajaba akan bawa a karan farko ya fara samun ma'arifa awwalan, a karan farko, qabla wujubi shahadatayn, kafin wajabcin kalmomin na shahada guda biyu su haukan shi. Mana kafin kalmomin, wato furta kalmar shahada guda biyu su wajaba a kansa, to wajibi ne sai ya fara samun ma'arifa, sai ya fara samun ma'arifa, wane ne Allah da sauransu, sannan ya zo ga maganar ash-shahadatai. Wa minhum man qala, daga cikin su kuma akwai wanda ya ce yajibu ala al-abd an-nazara Qabla al-ma'rifa, wajibi ne ma akan bawa ya fara yin nazari, ya tunani da nazari kafin ma ya je kan ma'rifa. Ya fara tunani, ya ta tunani game da Allah subhanahu wataala da kwakwalwarsa da tunaninsa. Ba wai Qur'ani zai je ya duba ko kaza, tunaninsa kawai, ya Allah yake, wane ne Allah, kaza kaza kaza, sannan ya tafi zuwa ga ma'arifa. Kenan suna nufin ya shiga ilmul kalam a karan farko, ya shiga ilmul kalam, maganganun da 'yan falsafa suke game da Allah, wane ne Allah, waye kaza. In ya samu wannan, bayan ya yi nazari ya samu ma'arifa, sannan ya tafi zuwa ga furta kalmar shahada guda biyu. Wa minhum man qala yajibu al-qasdu ila an-nazar. Wasu ma cewa suka yana wajaba mutum ya nufaci nazarin ma, wajibi ne mutum ya nufaci, ya kulla niyyar nazari a zuciyarsa, sannan ya je ga nazari, sannan ya samu ma'arifa, sannan ya kai ga tabbat ikirari game da kalmar shahada guda biyu. Wa min ghalibiyatihim man awjaba shakk. Yace kai daga cikin galibin su ma akwai wanda ya wajabta shakka. In an zo maka da la ilaha illallah, kai shi ka tsaya kai shakka, kar ka faɗa har sai ka yi tunani. Ya wajabta ma shakka, kai shakka a karon farko. Ga Allah yana cewa afillahi shakkun, su kuma suna wajabta shakka ma da farko. Shakka ita ce da farko, a karon farko za ka fara shakka ne. Idan kai shakka, sannan ka tafi zuwa nazari, ma'arifa, sannan ka kai ga furta kalmar shahada guda biyu. Malam Ibn Taymiyyah ya ce wa qad basatna al-qawla fi hadhihi al-mas'ala fi ghairi hadha al-mawdi'. Yace mun shimfida magana daki daki game da wannan mas'alar a gurin da ba nan ba. To amma dai su shehunai na ƙwarai din wanda aka yi musu shaida cewa suna kan sunna, irin su Abdul Qadir al-Jili, su kaga ba su faɗi wannan ba. Cewa suka yi al-iqraru bi shahadatayn yatadammanu al-ma'rifa. Iqrarin ne yake kunsar ma'arifa din, ba ma'arifa ce farko ba sannan iqrari. Iqrarin shine yake kunshe da me? Da ma'arifa, wanda kuma shine ya dace da faɗar Ahlus sunna. Fa hadha al-qawlu yuwafiqu haula. Yace to wannan maganar tana dacewa da maganar ire-iren waɗancan. Wannan maganar da ta zo a nan, maganar Ibn Abbas, za ka ce illa li ya'rifun, aka ce Ibn Abbas ya fassara wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ya fassara shi illa liya'rifun. To wannan maganar tana wafaqa wa maganar wa'innan shehunan waɗanda suke cewa ma'arifa ita ce farko, sannan me? Sannan ikirari. Lakin fi sihhatil hikayati bi hadha al-lafzi ar-ruwaym nazar. Amma wajen ingancin wannan hikayar da wannan lafazin zuwa ga shi malar Ruwaimu akwai ta cewa, akwai nazari wajen ingancin hikayar, jingina hikayar zuwa ga shi Ruwaimu da wannan lafazin, akwai ta cewa a cikin wannan. Fa inna Ruwaiman min ahli ilmi wal ma'rifa, saboda shi Ruwaimu yana daga cikin ma'abuta ilimi da ma'rifa. Wa ma dhakarahu min al-hujja la yadullu ala hadha al-jawab. Sannan kuma abin da ya ambata shi Ruwaimu na hujja, abin da ya ambata na hujja baya nuni zuwa ga wannan amsar, baya nuni. Hujjar da ya bayar ita za ta nuna maka wannan amsar ba shi ba ne. Da ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ita ce hujjar da Ruwaimun ya bayar. Bayan ya ce awwala fardin iftaradahu Allahu ala khalqihi ma huwa, da aka tambaye shi qala, sai ce al ma'rifa. Yaqulu Allahu azza wa jalla wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Qala Ibn Abbas liya'rifun. Yace falaisa fi qawlihi illa liya'budun, babu a cikin faɗin Allah ta'ala illa liya'budun, a cikin wannan hujjar da ya kawo da wannan ayar, babu ma yadullu ala anna al-ma'rifata awwalul wajibat. A cikin abin da ya kawo na hujja babu abin da yake nuni zuwa ga cewa ma'arifa ita ce farkon wajibai. A cikin ayar ba a nuna haka ba. Hujjar da ya kawo ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, a cikin faɗin Allah illa liya'budun, ba wani abu da yake nuni zuwa ga cewa ma'arifa ita ce farko, ko kuma ita ce awwalul wajibat, ita ce farkon wajibai. Sawa'un fussira liya'budun bi ya'rifun aw fussira bi ghairi dhalik. Sawa'un an fassara liya'buduna din da ya'rifuni, ko kuma an fassara shi bi ghairi zalika da wani wannan, duka dai babu wani abu da yake nuna a cikin ayar, ba wani abu da yake nuna awwalul wajibat shine al-ma'rifa.
Fa inna khalqahum li shay'in, domin halittar su domin wani abu da Allah ya ce yayi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mu. Shi da hikimar halittar su. To halittar su domin wani abu da Allah ya yi wanda shine bauta, la yadullu ala annahu awwalu wajibin, wannan baya nuni zuwa ga cewa wannan shine farkon wajibi, baya nuna haka. Ya nuna dai ya halicce su don wannan, amma bai nuna shine farkon wajibi akan su ba. Babu abin da yake nuna haka. In ma shine farkon, to ba a nan za a samu hujjar ba, sai dai a wani wajen. In ma abin da Allah ya ce ya halicce su don shi kuma shine farkon wajibin da yake kansu, ya zama shine farkon wajibin da yake kansu, to a wani wajen za a samu dalili akan haka. Amma a cikin ayar ba abin da yake nuna wannan. An gane shi sa ce illam yubayyan zalika bi shay'in akhar, matakar ba a bayyana hakan ba cewa shine farkon wajibi da wata hujja ta daban, to a cikin ayar babu wani abu na hujjar da yake nuna halittar su da Allah ya yi saboda ma'arifa. In ma an fassara da ma'arifa a ce to ma'arifar ita ce farkon wajibi, a cikin ayar ai babu dalili akan wannan. Ayar kawai tana nuna hikimar halittar su ne. Ayar tana nuna hikimar halittar aljanu da mutane ne, abinda take nunawa kenan, ba wai tana nuna menene farkon wajibi akan su ba. Kun gane wannan? Yawwa. To a wannan kaga ba zai zamo abinda ya ambata na hujja ba zai zamo hujja ba. Wa amma tafsirul mazkuru an Ibn Abbas, amma tafsirin da aka ambato daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, falladhina dhakaruhu anhu, waɗanda suka ambato tafsirin daga shi Ibn Abbas, ja'alu hadhihi al-ma'rifa, sun sanya ita wannan ma'arifa da Ibn Abbas ya ambata, hiya al-ma'rifatu al-fitriyya, suka ita ce ma'arifa ta fidira, ma'arifa ta fidira da Allah yake ɗabi'antar da mutum a kanta tun lokacin halittarsa, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, allati yuqirru biha al-mu'min wal kafir, wanda da mumini da kafiri duka sun yi ikirari da wannan fitra din. Wa maqsuduhum bidhalik, sai ya zanto manufarsu game da wannan abinda su wanda suka fassara maganan tashi suka dora ta a wannan ma'anar, abinda suke nufi da wannan anna jami'al insi wal jin, cewa lallai gaba ɗayan dukkanin ɗan adam da aljanu, kad wujida minhum ma khuliqu lahu min al ibada, kad wujida minhum ma khuliqu lahu min al ibada, daga gare su, kad wujida minhum, an samu daga gare su, ma khuliqu lahu, abinda aka halicce su saboda shi, min al ibada, na ibada, aljanu da mutane, abin nan da Allah ya halicce su saboda shi na ibada an same shi daga gare su. A ba wace ibada? Allati hiya mujarradul iqrar al fitri, wanda ita ce mujarradin iqrari na fidira, da kafirai da wanda da musulmai da kafirai dukkaninsu an samu wannan ikrari daga gare su, al-iqrar al-fitri, ikrari na fidira da Allah ya ɗabi'antar da su akai, dole su tafi akan wannan fidirar, su yi ikrari akan wannan. Waja'alu zalika firaran min ihtijaj al-qadariyya bi hadhihi al-aya. Dalilin da yasa suka dora wannan magana ta Ibn Abbas akan wannan ma'anar, dan su gujewa hujjar da 'yan qadariyya za su yi da ayar. 'Yan mazhabin aƙidar alƙadariya masu cewa ɗan adam shi yake halittar aikinsa, shi yake ƙaddara aikinsa, ba Allah yake ƙaddara masa ba, to za su iya yin hujja da wannan ayar. Ya ce Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Wasu ai sun bauta, wasu kuma sun ki bautawa. Kun gane? Kenan waɗanda suka bauta su suka halicci bautarsu, waɗanda suka ƙi bautawa kuma su suka halicci, su suka ƙiya. Suna iya hujja da wannan. To Allah ya ce ya halicce su dan bauta, ashe inda shi ne Ubangiji yake kaddara musu, to dole su yi bautar, ba za a samu wanda zai kiya ba, dole su yi. Inda shi yake kaddara musu kuma ya kaddara musu bautar, ba inda za a yi kaddara musu kuma su ƙi. To amma da aka samu wasu sun bauta, wasu sun ƙi bauta, wannan ya nuna ashe su suke kaddara aikinsu, ba Allah yake kaddara musu ba. Kadariya suna yin hujja da wannan. To dan su kore wannan hujjar ta kadariya da za su yi da wannan ayar, shi yasa suka dora maganar Ibn Abbas Akan wannan ma'anar suka ce ana nufin ikirari na fitira, bauta ta fitira, wadda da kafiri da musulmi duka sun yi ikirari da wannan bautar. Yadda Allah wato Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam ya ci abinci, ya sha ruwa, ya kwanta, ya yi bacci, ya hau salanga, ya yi rashin lafiya, ya ji zafi, ya ji sanyi, ya yi kaza. Wannan haka Allah subhanahu ta'ala ya jibillantar da halittarsa. To ba wani da zai ce shi ba zai yadda ba, ko da kafiri ko musulmi. Babu kafirin da zai ce shi yanzu ba zai sake shan ruwa ba, ko ba zai sake cin abinci ba, ko daga yau ba zai sake bacci ba, ko ya ce ba zai sake hawa salanga ba. Yadda Allah ya ɗabi'antar da halittarsa dole ya yadda ta gudana a haka. To suka ce wannan ikirarin ake nufi, ikirari ne na fitra wanda da musulmi da kafiri duk sun yi shi. To shi ake nufi, don su yi wannan ikirarin Allah ya halicce su. Kun gane, ba ikirari na shari'a ba, wai ikirari na kalmar shahada ba ko bauta wadda take shar'iyya. Kun fahimci wannan? Ba bauta wadda ta safi shari'a ake nufi ba. Shi yasa suka ɗora maganin Ibn Abbas akan wannan ma'anar, wai dan su guje wa hujjar 'yan kadariya da wannan ayar. Mala ya ce wala raiba anna hadha da'ifun, ko shakka babu wannan fassara tasu mai rauni ce, cewa illa liya'rifun ana nufin ma'arifa ta fidira, ce magana ce mai rauni. Laysa al-murad anna Allah khalaqahum li mujarrad al-iqrar al-fitri. A cikin ayar ba wai ana nufin Allah ya halicce su ne domin tsagwaron ikirari na fidira kawai. Allah ya halicce su don wannan, don su yi ikirari na fidira. Yace ba haka Allah yake nufi ba a cikin ayar. Waqad takallamna anil ayati fi ghairi hadha al-mawdi'. Yace mun yi magana akan ayar a wani guri wanda ba wannan ba. Ku saurari karatunmu da muka yi na ranar Juma'a da ta gabata, karatun na al-mulakhas fi sharhi kitab at-tauhid wanda muke yi a garin Kominak. Da wannan ayar muka fara, mun shiga babban farko, muqaddima. To wannan ayar da ita muka fara, kuma mun yi bayani fassara da malam Sheikh Al-Fawzan yayi akanta. Dan haka illa liya'budun ana nufin dai bauta wannan da aka sani ta shari'a, sai dan su kadaita shi da bauta, sai dan su bauta masa, su kadaita su da bauta. Wannan shine hikimar halittar su. Ita kuma wato kudura shar'iyya ana iya binta kuma ana iya sabawa. Kun gane ko? Shi yasa akwai abin nan, abin da Allah ya kaddara kaunan, akwai abin da Allah ya kaddara shi shar'an. Akwai kudura tashri'iyya, akwai kudura takwiniyya. Abinda duk Allah ya kaddara shi kaunan, irin wanda wa'annan malaman suka faɗa, ba wanda isa ya hana kansa, kafiri ne ko musulmi. Amma abin da Allah ya kaddara shi shar'an, to tana iwa a yi kuma tana iwa a ƙi. Wani zai iya yi, wani zai iya kiyawa. Wannan shi ne abin da malamai suka tafi a kansa. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce wannan ba shine muradin Allah a cikin ayar ba. Wala alla sa'ila sa'alahu an a'zami wajibin. Yace mai yiwa mai tambayar ya tambayi shi Ruwaimu game da mafi girman wajibi ne, cewa me mafi girman wajibi? Faqala, sai shi Ruwaimu ya ce al ma'rifa, shine ma'rifa, li qawlihi illa liya'budun, saboda faɗin Allah ta'ala sai dan su bauta mun na halice su, ay ya'rifun, sai dan su sanni. Wa taqada Ruwaimu, sai Ruwaimu ya kudurce an hazihi al-ma'rifa, cewa ita wannan ma'rifa din hiya al-ma'rifatu allati yashiru ilaiha mashayikh at-tariq, ita ce ma'arifan nan da shehunan ɗariƙu ko shehunan ɗariƙa suke ishara zuwa gare ta. Wa hiya ma'rifatul khawas, wadda ita ce ma'arifa ta 'yan ajin tubarkalla, su ne al-khawas. Suna kasa waliyai, akwai awam, suna kasa mutane, akwai awam, akwai khawas, akwai khassatul khassa. Akwai awam ire-iren mu kenan, gama garin mutane. Akwai khawas, 'yan ajin tubarkalla. Akwai khassatul khassa, mafi keɓantuwar keɓantattu. A cikin khawas ɗin ma kuma akwai akhassu. Haka suke kasa mutane. To ya ce to shi mai yiwa an tambaye shi ne game da mafi girman ma'arifa. To da ya kawo ayar, sai ya abin nan da ya kawo ayar ya ce ma'anansa illa liya'budun, ma'anansa ya'rifun, sai dan su sanni. To.
To sai kudurce cewa wannan ma'arifar da yake nufi irin ma'arifar da shehunan ɗariƙa suke nufi ce, wadda ita ce ma'arifa ta khawas. In suka ce ma'arifa, su kuma suna nufin wani abu daban, ba ma'arifa ta kasan Allah, ka san Allah a rububiyya, uluhiyya, al-asma wa sifa, ba wannan ma'arifa suke nufi. In suka ce ma'arifatullah, ba sa nufin kasan Allah a uluhiyya da rububiyya da al-asma wa sifat. A wajen Ahlus sunna wannan shine sanin Allah. To su suna nufin wani abu daban, shine ma'arifa a wajen su. To sai zanto shi irin wannan ma'arifan yake nufi. Fa yakunu jawabuhu an a'zami wajibin, sai zama amsar da ya bayar yana bayar da amsa ne akan mafi girman wajibi, ba awwal wajibin ba, ba wajibin farko ba. Yana magana ne akan mafi girman wajibi. Su a wajen su sufaye, mafi girman wajibi shine ma'arifa irin ta sufaye. Sai zama wannan yake nufi, la an awwali wajibin, ba wai yana bayar da amsa ba ne akan wajibin farko. Fa hadha kama tara, wanda wannan kamar yadda kake gani ne. Yace summa zakara Abul Qasim bi ghairi isnadin an al-Junayd, ya kare da wannan magana. Yace sannan sai Abul Qasim shi al-Kushairi ya ambata bi ghairi isnadin, ba tare da isnadi ba, an al-Junayd, daga shi ma babban shehin na sufanci al-Junayd, annahu qala, cewa Junaidu ya ce inna awwala ma yahtaju ilayhi al-abdu min aqdi al-hikma ma'rifatu al-masnu'i sani'ahu wal muhdathi kayfa kana ihdasuhu, فيعرف صفة الخالق من المخلوق والقديم من المحدث، ويذل لدعوته ويعترف بوجوب طاعته، فإن لم يعرف ما لله لم يعرف، نا أقول لم كساتا، لم يعرف بالملك لمن استوجبه. Da aka Junaidu yake cewa inna awwala ma yahtaju ilaihi al-abdu, lallai farkon abin da bawa yake bukatuwa zuwa gare shi, min aqdil hikma, na kulluwar hikima, ma'rifatul masnu'i sani'ahu, ma'rifatul masnu'i, masaniya da abin sana'antawa zai samu game da wanda ya sana'anta shi. Kai dan adam masnu'u ne, kera ka akai, halittar ka akai, to ya kamata ka san wanda ya kera ka, ya kamata ka san wanda ya halicce ka. Ya ce wannan shi ne farkon abin da bawa yake bukatuwa zuwa gare shi domin kulluwar hikima a tattare da shi, ya fara sanin a matsayin shi na masnu'i, halitta wanda Allah ya halicce shi ya sana'anta shi, to ya san wannan da ya sana'anta shi. Ma'rifatul masnu'i sani'ahu wal muhdasi kaifa kana ihdasu, haka wanda aka kage shi, wanda yake fararre ne, samamme ne, halitta kenan, ya san kaifa kana ihdasu, yaya samuwarsa ya kasance, yaya kaguwarsa ya kasance, ta yaya aka kaga shi, ya san wannan, ya san asalin halittarsa kenan, wanda Allah ta'ala yake ta nuna mana falyanzurul insanu mimma khuliq, khuliqa mimma in dafiq. Allah yake babu labarin mai asalin halittar mu, yadda aka kage mu, aka ba mu labarin halittar Annabi Adam, yadda aka halicce shi, mu kuma zuri'ansa ga ta yadda aka halicce mu. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Haka a cikin suratul mu'minun, haka shi ma Allah ya faɗi matakai da aka bi na halittar ɗan adam, ta yana ɗigon mani ya zama gudan jini, ya zama tsoka, har ya zama cikakkiyar halitta. To sai ke cewa to abinda bawa yake buƙata, abinda wato farkon abinda bawa yake buƙata shine wannan, a matsayinsa na al-muhdas, ya san kaifa kana ihdasu, yaya faruwansa ya kasance. Fa ya'rifu sifatal khaliq min al-makhluq, to da wannan zai san sifar ya san sifar mahalicci daga ababen halitta. Da wannan ne zai san sifar mahalicci wanda shine Allah, ya bambanta shi daga me, daga sifofin halitta. Ya san cewa shi mahalicci baya da farko, baya da ƙarshe, shi ba wani wanda ya halicce shi, kuma ya san duk wani abu wanda ba shi ba shi kuma halitta ne. Da wannan sai ya bambanta tsakanin sifar mahalicci da halittarsa. Wal qadima min al muhdasi, ya bambanta sifar da dadde wanda baya da farko daga abin da yake fararre kagagge. To idan ya samu wannan ma'arifa din, Wa yazillu li da'awatihi, to sai ya kaskanta zuwa ga kiran Allah, sai ya kaskanta domin bautawa Allah, ya kaskantar da kansa domin bautar Allah subhanahu wata'ala. Wa ya'tarifu bi wujubi ta'atihi, ya kuma yi i'tirafi game da wajibcin yi masa da'a shi Allah. In ya san wannan, to sai ya yi i'tirafi cewa kenan wajibi ne yayi wa Allah da'a, ya masa biyayya. Fa in lam ya'rif ma lillahi, amma idan bai san abin da yake tattare da Allah ba, bai san abin da Allah yake da shi na sifofi ba, to lam ya'tarif bil mulki liman istawjabahu. Ita lam din ta faɗi anan, amma ka kaddara ta. To ba zai yi i'tirafi ba game da mulki ga wanda ya zama wajibi a yi masa i'tirafi game da mulkinsa. Ya zama wajibi ka yi i'tirafi cewa Allah shine mai mulkin kowa da komai. Wannan wajibi ne ka yadda da wannan. To idan har mutum bai san Allah ba, ba zai bashi wannan matsayin ba. Ibn Taymiyyah da ya koro wannan maganar da aka jingina wa Junaidu ba tare da isnadi ba, sai ce wa hadha kalamun hasanun yunasibu kalam al-Junaid. Yace wannan magana magana ce mai kyau kuma ta dace da irin maganganun Junaidu. Kaga ya saba jin maganganun Junaidu shi Ibn Taymiyyah. To duk da maganar ya koro ta babu isnadi ce, amma maganar ta yi daidai da irin maganar Junaidu, domin ba wani abu da ya saba wa aqida a cikinta. Waqad dammana hadha al-kalam, yace wannan maganan ya ƙunshi at-tamyiz bayna al-makhluq wal khaliq, bambancewa tsakanin al-makhluq abun halitta wal khaliq da mahalicci. Ya ƙunshi bambancewa tsakanin halittu da kuma wanda ya halicce su, wanda shine Allah. Li alla yaqa as-saliku fil ittihadi wal hulul, domin kada mai ƙoƙarin kutsa hanya zuwa ga Allah kada ya afka cikin aqida ta ittihadi ko kuma hululi. Aqidar ittihadi sune yan wahdatul wujud, masu cewa kowa ma Allah ne. Aqidar hulul kuma sune wanda suke cewa Allah yana sauka a jikin wasu daga cikin bayansa su ma su zama Allah. To dan mutum ya kauce daga wannan aqidar, kama waqa fihi tawa'if, kamar yadda wasu ta'ifofi, wato wasu ƙungiyoyi na mutane suka fada cikin wannan. Wa zakara aslaini, sai kuma ya ambaci wasu asalai guda biyu shi Junaidu: at-tasdiqu wal inqiyad, gaskatawa da kuma mai jawuwa. Sai ya ambaci gaskatawa da kuma jayuwa. Li'anna al-imana qawlun wa amal, saboda shi imani faɗa ne da baki da kuma aiki. Fa zakara ma'rifata sani, sai ya ambaci sanin mahalicci. Ya ambaci wannan, dole mutum ya san waye sana'anta shi, waye halicce shi. Wa zakara dhillu li da'watihi, kuma ya ambaci kaskantar da kai zuwa ga bautarsa. Wal i'tirafa bi wujubi ta'atihi, da kuma i'tirafi game da wajibcin yi masa da'a. Yace to kaga wannan maganar ta dace da maganar Junaidu. Wa hadha min usuli ahli sunnah, wanda wannan abin da ya ambata din yana daga cikin asalai min usuli ahli sunna, yana daga cikin asalai na ahli sunna. Wa immatil mashayikh, yana daga cikin asalai na jagororin shehunai, khususan mashayikh sufiya, musamman ma shehunan sufanci. Fa inna asla tariqihim al-iradatu allati hiya asasul amal. Yake cewa asalin ɗariƙar su shine irada, shine nufi, allati hiya asasul amal, wanda wannan irada din ita ce tushen aiki. Sai an samu irada sannan a biyo baya da maganan aiki. Fahum fil iradati wal ibadati wal a'mali wal akhlaqi a'zamu rusukhan minhum fil maqalati wal ulum. Su wa'annan shehunai na sufanci a wajen ƙoƙarin tsabtace irada, shine niyya kenan, ikhlasi, a ƙoƙarin tsabtace ikhlasin su da niyyar su, wal ibadati, da kuma ƙoƙarin tsabtace ibadodin su, su ga sun dace da sunna, wal a'mali, da ƙoƙarin tsabtace ayyukansu, wal akhlaqi, da ƙoƙarin tsabtace ɗabi'unsu da halayyarsu, a azamu rusukhan, nan suka fi kafuwa sosai, nan kafuwarsu tafi girma, minhum, fiye da wannan, fil maqalati wal ulum, a wajen abin da ya shafi maganganu da ayyuka. Ba su faye yawaita surutu ba, ba su faye yawaita kukkutsawa cikin abubuwa na ilimi ba. Sukan fara gabatar da irada da ibada da al-akhlaq a gaba. Sun fi ba wannan muhimmanci. 'Yan ɗariƙu ba su damu da ilimi ba, ba shi suke sawa a gaba ba. Sun fi himmantuwa da tsarkake niyya, ibada, aiki.
Haka ai an saba lamba, domin in ba ilimin kuma ya za a yi aikin in ba cikakken ilimin? Shi ilimin yana ginuwa, a shi aikin yana ginuwa ne akan mai ilimi. Ilimi shine farko. Fa'alam annahu la ilaha illallah fastaghfir li dhanbika. Ka fara ilimi sannan ka tafi zuwa ga aiki. To su sun fi ba da muhimmanci wajen irada, ibada, al'amal, al-akhlaq fiye da ɓangaren al-maqalat wal ulum. Wa wace wa hum bidhalika a'zamu ihtimaman, su sun fi bayar da muhimmanci mafi girma gaba da waɗancan fiye da ilimi. Wa aksaru inaya, sun fi bayar da kulawa wajen abin da shafi irada da ibada da al'amal wal akhlaq. Bal man lam yadkhul fi dhalik lam yakun min ahli tariq bihal. Wanda ba bai kutsa irin waɗannan abubuwa ba, to ba zai zama daga cikin yan dariƙa ba ta kowane hali, sai in ya kutsa wannan ɓangaren ma'arifa, yawan ibada, ibadat, wahalar da jiki, wani lokacin ma a shigo da wasu abubuwa na bid'o'i, taqashufi, kin cin abu mai daɗi, kin sa sutura mai kyau, kaurace wa mutane da sauran abubuwa irin wannan. Wannan shi suka fi mai da hankali. Wanda ma bai shiga wannan ba, to suna ganin shi bai ma shiga ɗariƙansu ba, bai kutsa irin hanyarsu ba. Ta ce wa hadha haqqun, ce wannan gaskiya ne. Fa inna ad-dina wal imana qawlun wa amal. Haqqun din yana magana akan maganan shi da shi Junaidu yayi, yake cewa fa inna ad-dina, shi addini, wal imana da imani, qawlun ne wa amal, faɗa ne da kuma aiki. Wannan shine imani. Wa awwaluhu, farkonsa, qawlul qalbi wa amaluhu, faɗar zuciya da kuma aikin zuciya. Zuciya ta faɗa kuma ta aikata. Faman lam yanqad bi qalbihi, duk wanda bai jayu ga dokar Allah ba da zuciyarsa, walam abin nan, walam yazilla lillah, kuma bai kaskantar da kansa ga Allah ba, lam yakun mu'minan, to ba zai taba zama mumini ba. Bai jayu da zuciyarsa zuwa ga Allah ba, bai kaskantar da kansa ga Allah ba ta hanyar bauta masa da bin umarninsa da ya masa da'a, to wannan ba zai taba zama mumini ba, ko kuma bai zama mumini ba. Wala dakhilan fi tariqillah, kuma bai ma shiga hanyar Allah ba. ولهذا لم يتنازع المشايخ أن الإيمان يزيد وينقص. Shi yasa shehunai ba su yi jayayya ba cewa imani yana karuwa yana raguwa, sun yarda da wannan. Wa annan nasu yatafadaluna fihi, ba su yi jayayya ba cewa mutane suna fifitar juna a cikin imani, ba su yi jayayya akan wannan ba, sun yarda imanin wasu yafi na wasu. Wa anna a'mal al-qulubi min al-iman, haka ba su yi jayayya da juna ba wajen yarda da cewa ayyukan zuciya suna daga cikin imani, ayyukan zuciya su ma suna daga cikin imani, kama ya tanaza'u ghairuhum, kamar yadda wasu su zaka samu suna yin jayayya akan wannan. Wa zakara Abul Qasim ba'da hadha kalaman an al mashayikh fi jumal mustahsana. To bayan wannan magana ta Junaidu kuma da ya kawo ba tare da isnadi ba, ga bayanin da malam Kushi kuma yi akan maganar, cewa maganganunsa magana ce mai kyau, maganganun da ya magana ce mai kyau. A kasancewarsa na shehin ɗariƙa, shehin sufanci, maganar da ya faɗa yana wato maganar da ya faɗa ta yi daidai da fahimtar su ne, domin su suna ƙarfafa janibin irada da ibada da a'mal wal akhlaq fiye da janibin al-maqalat wal ulum. Ba wai ba sa ilimi ba ne su yan bid'o'in da suka biyo baya, gulatu sufiya, gulatu sufiya su ne waɗanda suka yi watsi kwata-kwata da harkar ilimi, su suka yi watsi kwata-kwata da harkar ilimi. Amma su waɗannan suna yin ilimin, amma ba shi suke ba wa muhimmanci ba. Sun fi bayar da muhimmanci wajen mai wajen irada, tsarkake niyya da kuma ayyuka, ɓangaren ayyuka na ibada da akhlaq da sauransu. To su haka suke, kuma suna ganin wanda ma bai yi haka ba to bai ma shiga cikin ɗariƙarsu ba. Sannan Ibn Taymiyyah ya ce wa zakara Abul Qasim ba'da hadha kalaman anil mashayikh fi jumal mustahsana. Abul Qasim kuma bayan wannan sai ya ambato wata magana daga shehunan a cikin wasu jumloli waɗanda suke an kyautata jumlolin. Kala ya ce akhbarani Muhammad bin al-Husayn sami'tu Muhammad bin Abdullah, a kusheriya akwai ƙarin Arrazi, ya ƙulu yana cewa sami'tu Abu Tayyib al-Maraghi ya ƙulu, jinaji Abu Tayyib al-Maraghi yana cewa lil aqli Dalalatun, walil hikmati isharatun, walil ma'rifati shahada. Aikin hankali shine dalala, yayi nuni, ya nuna maka. Walil hikmati ishara, ai ita kuma hikima ita take maka ishara. Walil ma'rifati shahada, ita kuma ma'arifa ita take maka shaida, take tabbatar maka, ta maka shahada. Fal aqlu yadullu, hankali shi yake nuni. Wal hikmatu tushiru, ita kuma hikima ita take yin ishara. Wal ma'rifatu tashhadu, ita kuma ma'arifa ita take kafa shaida. Anna safa al ibadati la yunalu illa bi safa'i tauhid, cewa lallai tsantsantuwar al ibadat, tsantsantuwar ibadodi, ya zama ibada an tsantsance ta, an tace ta, an yi ta dan Allah, la yunalu, wannan baya samuwa illa bi safa'i tauhid, sai ta hanyar tsantsance tauhidi. Sai tauhidi ya zama tsantsantacce, ya zama tatacce, to a lokacin ne aikin mutum shi ma yake zama tatacce. Ba da za a yi kai aiki kana shirka kuma aikin ya zama tatacce. Anna safa al ibadati la yunalu illa bi safa'i tauhid. To kaga ita ma wannan magana malam bai ce komai akan ta ba, dan magana ce mai kyau. Wa qala, sannan ya ci gaba da cewa shi Kushairi ya ce wasu ilal Junaid, an tambayi Junaidu, walam yusnid, haka ne ko? Walam yusnidhu, ita ma dai wannan magana ta Junaidu bai mata isnadi ba. Ce an tambayi Junaidu an tauhid, aka tambaye shi game da tauhidi. Fa qala, sai Junaidu ya ce ifradul muwahhadi bi tahqiqi wahdaniyatihi, shine kadaita abun kadaitawa wajen tabbatar da kadaitantakarsa, bi kamali ahdaniyatihi, game da kamalar kadaitantakar tashi. Annahu alwahidu alladhi lam yalid wa lam yulad, a yarda cewa shine ɗaya ɗaya wanda bai haihu ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba. Bi nafi al-adadi wal andadi wal ashbah, ta hanyar kore masa kishiyoyi da abokanan tarayya da abokanan kamantawa, duk a kore masa wannan. Fala tashbiha, in ka koma Kushairiya, bila tashbiha, ba tare da kamantawa ba, wala takyifa, ba tare da kayyafawa ba, kaifa yaya, wala taswira, ba tare da suwarantawa ba, wala tamthila, ba tare da kwatantawa ba. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, ba wani abin da ya kama da shi, shi Allah subhanahu wataala, kuma shine mai ji, albasiru, mai gani. Ashura aya ta 11. Wa qala, sannan ya ce, wannan duka yana maka istidlali jan can baya ya ce Kushairi ya koro wasu maganganu wanda ya nakalto su daga shehunai fi jumalil mustahsana, a wasu jumloli masu kyau. To kaga ya kawo ta farko ga ta nan wanda Abu Tayyib Al-Maraghi ya faɗa, lil aqli dalala wa lil hikmati ishara wa lil ma'rifati shahada. Ya kawo ta biyu wannan ita kuma ta Junaidu, kaga ita ma magana ce mai kyau, har da kafa hujja da ayan Qur'ani. Sannan ya ci gaba da kawo kuma wa qala, kuma shi Kushairi ya ce haddathana Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Yahya as-Sufi, haddathana a Kushairiya akhbarana Abdullah bin Ali التميمي الصوفي يحكي عن الحسين بن علي الدامغاني, yana hakaitowa daga Aliyu daga Al-Husayn bin Ali ad-Damaghani. Qala, shi ad-Damaghani ya ce su'ila Abubakar, an tambayi Abubakar Az-Zahid. Haka nan Ibn Taymiyyah ya kawo a Kushairiya, ya kawo shi abin nan Az-Zahir Bazi, Az-Zahir Bazi haka ya kawo shi a can, Az-Zahir Bazi. Za'un ta farko zaira ce, ta biyun kuma zadi, abin nan zalun zal, Az-Zahir Bazi. To haka ya kawo shi a can, wanda abin da na bibiye shi ban san ba, ban samu tarihi akan wani ne shi ba. Anil ma'rifa, ce an tambaye shi akan ma'arifa, mecece ma'arifa, shi Abubakar din. Aka ce masa menene ma'arifa? Faqala, sai ya ce al ma'rifatu ismun, ai ma'arifa ism ne, suna ne, suna ne. Wa ma'anaha, ma'ananta wujudu ta'azimin fil qalbi, ci samuwar girmamawa, girmamawa zuwa ga Allah a cikin zuciya.
A samu girmama Allah a cikin zuciyar bawa. Yamna'uka an ta'tili, wanda wannan girmamawar ita za ta hana ka ta'tili, korewa Allah sifofi, wa tashbihi, kuma ta hana ka kore kamanta Allah da halitta. Ita wannan girmamawar ita za ta hana ka an ta'til, ba za ka shiga daga cikin al-mu'attila ba, masu korewa Allah sifofi kamar Jahamawa da Mu'tazila. Sannan ba za ta saka cikin al-mushabbiha ba, kamar annasi al-mushabbiha. Akwai masu aqida ta tashbihi, masu kamanta Allah da halitta. Korewa Allah sifofi ba girmamawa ba ne, kamanta shi da halitta kuma haka. Ashe ma'arifa shi ne samuwar wata girmamawa a cikin zuciya da za ta hana ka ta'tili, ta hana ka tashbihi. Wa qala Abul Hasan Al-Bushanji, Abul Hasan Al-Bushanji rahimahullahu ta'ala shi ma ya faɗa. Sunansa wanda ya fi zama daidai shine Abul Husaini, ba Abul Hasan ba. Idan sunansa Abul Husain Ali bin Muhammad bin Sahal, wanda ya rasu a shekara ta 348. To shi Abul Husaini ɗin nan Al-Bushanji yake cewa at-tauhidu an yu'lama annahu ghairu mushabbahin lidhawati wala manfi sifati. Tauhidi shine an yu'lama, a sani, annahu, cewa shi Allah, ghairu mushabbahin lidhawat, shi baya yin kamant ko ba abin kamantawa ba ne da zatittuka, sauran zatittuka na halitta. Shi ba abin kamantawa ba ne da sauran zatittuka na halitta. Wala manfi sifati, sannan kuma ba abin korewa sifofi ba ne, ba mai korarrun sifofi ba ne, irin yadda Jahamawa suke kore masa sifofi gaba ɗaya, suna cewa Allah zatun ne mujarradun an sifati, shi wani zati ne kwal wanda ya tubu daga dukkan sifofi. Yake cewa to wannan ba ma'arifa ba ne. Ma'arifa shine kasancewa shi Allah ba a kamanta shi da zatuttuka, sannan kuma ba a kore masa sifofi. Wannan shine ma'arifa, ko kuma ce wannan shine tauhidi, ko ya ce at-tauhidu, wannan shine tauhidi. Yana magana akan tauhidul asma wa sifat. Ibn Taymiyya da ya kawo innan maganganun sai ya ce wa hadhani qawlani hasanani, wa'annan maganganu guda biyu maganganu ne guda biyu masu kyau. Wala yatanaza'u fi hadhihi al-jumla Ahlus sunnati wal jama'a. Ahlus sunna wal jama'a ba sa jayayya akan wannan jumlar, ma'ana wa'annan jumlolin duka Ahlus sunna ba sa jayayya akan su, wanda Kushairi ya kawo su. Ahlus sunna ba sa jayayya akan wannan. Sai ya ci gaba ya ce qala Abul Qasim al-Kushairi, sai kuma Abul Qasim al-Kushairi ya ce, ya faɗa a cikin Risatul Kushairiyya juz'in farko shafi na 9, sami'tu Aba Hatim as-Sijistani, ya ji Aba Hatim as-Sijistani yana cewa, sunansa Sahal bin Muhammad bin Usman, yana daga cikin manya-manyan malaman balaga da waƙa, malaman adabi. Ya rasu a shekara ta 248. Ce ya ƙulu, ya je yana cewa sami'tu Aba Nasr at-Tusi as-Sarraj, ya ji Aba Nasr at-Tusi as-Sarraj yahki an Yusuf bin al-Husayn, yana hakaitowa daga Yusuf bin Husayn bin al-Husayn qala, shi Yusufan ya ce qama rajulun bayna yaday Zinnun, wani mutum ya miƙe a gaban Zinnun, Zinnun al-Masri kenan, Zinnun al-Misri, Zinnun al-Misri, ala masa alkunya da Abul Faiz ne ko Abul Fayad ne. Sunansa Sauban bin Ibrahim al-Ikhmimi, yana ɗaya daga cikin manya-manyan shahararrun malaman sufanci, wanda Banube ne asalinsa, ma'ana irin bakin fatan nan ne. Nubawa ana samun su yankin Sudan, Misra da sauransu, wasu masu bakar irin baki, tsananin baki, a ce musu Nuba. To yana daga cikin kabilar Nubawa asalinsa, maula ne. Ya rasu a shekara ta 245. Ana ce masa Zunnun al-Misri. Ya ce to wani mutum sai ya miƙe gabansa, faƙala, sai ya ce masa akhbirni an tauhidi ma huwa, ba ni labari game da tauhidi, menene tauhidi? Faƙala, sai Zunnun ya ce an ta'lama anna qudratallahi fil ashiya'i bila mazajin wa sun'ahu lil ashiya'i bila ilajin Wa illata kulli shay'in sun'uhu wa wala illata li sun'ihi, wa laysa fis samawati al-ula wala fil ardin as-sufla wala fil ardin as-sufla mudabbirun ghayru Allah, wa kullu ma tusawwiru fi wahmika fallahu bi khilafihi. Yace tauhidi shine an ta'lama anna qudratallahi fil ashiya'i bila mazaj, kasancewa kuduran Allah a cikin abubuwa tana faruwa ne ba tare da gauraye ba, ba tare da wata kudura ko wani abu ya gauraye da ita ba. Kudura ce zalla tashi ta Ubangiji subhanahu wataala, ba gaurayen wani abu tare da ita. Wa sun'ahu lil ashiya'i bila ilaj, sannan aikata wanda yake wa abubuwa yana yin su ne ba tare da yayi mumarasa ba, ma'ana ba tare da ya ta koyo ba har ya iya. Kai yanzu ba za a yi za a baka mota kai tsaye ka hau ka tuka ba ko? Sai ka yi me? Sai ka yi ta koyo har ka iya. Ba za a baka kai tsaye ba allura abin nan yukaye a ce ka yi wa mutum fashi ba da lafiya ka fasa cikinsa, ko da ka karanci yadda ake yi, sai ka yi me? Sai ka yi estaji, ka yi ta koyo, ka yi ta koyo, ana baka kana fafa cikin bera, ka fafa cikin kwado, ka fafa cikin gawa, ka yi menene har mutum ya kware, sai ya fara fasa cikin mutane. Sai da mumarasa, sai ya yi ta yi ya kuskure a gyara, ya yi ya kuskure a gyara, ya yi ya kuskure. Kana koyan mashin kana faɗuwa, ka tashi, ka tuka, ka faɗi, ka tashi har ka iya. Wannan aikin ɗan adam kenan, bai wa iya abu lokaci guda kai tsaye, sai ya yi ta koyo. To amma shi aikin Allah yana yin sa ne ba tare da wannan ba. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa illata kulli shay'in, azala ce kulla kusa kasara, wa illata kulli shay'in sun'uhu, kuma illar komai shine aikin Allah ko kuma aikatawarsa. Aikatawar Allah shine sababin, wato shine illar wannan abu. Da aka ce illa shine sababin samuwar abu, an gane ko? Sababin samuwar abu. To Allah yana samar da abubuwansa ne ba tare da wani sababi da ya zo cilasta shi ya yi wannan ba. Yakan yi abin ne haka kawai cikin iradarsa. Kun fahimta? Ma'ana ba wani abu ba ne ya zo cilasta shi ko ya sa shi ya ce ya yi, yana yi ne kawai don ganin damarsa da hikimarsa. Wala illata li sunu'ihi, shi aikin Allah, ko illatu kulli shay'in sunu'uhu, aikinsa. Wala illata li sunu'ihi, shi aikin Allah babu illa a tattare da shi. Ma'ana aikin Allah babu illa, ba yana yin aiki ba ne tare da wata illa da ta sa shi ya aikata. Wannan maganganun su ne na sufanci, wanda a cikin sufaye musamman a sha'ira suna korewa Allah hikima, suna ce Allah yana yin abubuwa ba tare da hikima ba. Domin in ka ce hikima ce ta sa, to ka sa wa aikin Allah wata illa. Su da wanda suke faɗa da hikima, shi yasa a cikin tafsiri kake ganin koyaushe muna ƙoƙarin tabbatar wa Allah hikima, cewa Allah yana yin abubuwa ne tare da hikima. Su kore ta suke yi, suna ganin in aka ce Allah ya yi da hikima, kenan hikimar ita ce ta sa shi ya yi, kenan an nuna akwai wani abu da yake sa Allah ya yi abu. To kaga wannan jahilci ne. Walaysa fi samawati al-ula wala fil ardi sufla, ya ce babu a cikin sammai madaukaka, wala fil ardi sufla, da kasai na kasan kasa, mudabbirun ghairullah, wani mai gudanar da al'amura wanda ba Allah ba. Wa kullu ma tusawwiru fi wahmika fallahu bi khilafihi, duk wani abu da zaka suwaranta a cikin tunaninka, to Allah sabanin wannan abun ne. Ibn Taymiyyah ce hadha kalamu ghalibuhu fi zikri fi'l al-haqq subhanahu wa ta'ala wa rububiyyatihi. Wannan maganar galibinsa ya kawo ta ne a wajen ambatan aikin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma rububiyarsa. Akhbara annahu rabbu kulli shay'in, ya bayar da labari cewa Allah shine ubangijin dukkanin komai, la mudabbira ghairuhu, ba wani abin da ba wani wanda yake gudanar da abubuwa wanda ba Allah ba. Me yasa ya faɗi wannan? Ya faɗa ne raddan alal qadariyya wa nahwihim, dan yayi raddi ga qadariyya da ire-irensu. Dan su suna cewa dan adam shi yake halittar aikinsa. Mimma yaj'alu ba'd al-ashiya'i kharijatan an qudratillah, wanda shi su masu aqida ta al-qadariyya suna sanya wasu abubuwa suna faruwa ne a wajen kudurar Ubangiji da tadbirinsa.
Ma'ana a aqidansu suna ganin akwai wasu abubuwa da suke faruwa a wajen kuduran Ubangiji ba tare da Allah ya kaddara shi ba. Akwai abubuwa da suke faruwa ba tare da Allah ne ya kaddara ba. Akwai abubuwa da suke faruwa ba tare da Allah ne ya gudanar da su ba. Alqadariyya wanda suke cewa dan adam shi yake halittar aikinsa, duk abin da ka aikata to kai ka kirkiri kayanka, Allah ma bai san zaka yi ba sai da kai. Akwai gulat masu faɗar wannan cikin su. Akwai masu cewa kuma Allah ya san zaka yi, har ma ya rubuta cewa zaka yi, amma ba shi ya halicci aikin ba. Kun gane? Kai ka halicci kayanka, ka kirkiri kayanka. To dan yayi raddi zuwa ga masu wannan aqida, shi yasa ya faɗi wannan. Wa akhbara anna qudratahu wa sun'ahu laysa mislu qudrati al-abdi wa sun'ihi. Sannan ya bayyana cewa kuduran Ubangiji da aikinsa ba ɗai yake ba da kuduran bawa da kuma aikin bawa, suna da bambanci. Fa inna qudrata abdanihim an imtizaj al-akhlat, fa inna qudrata abdanihim, qudran jukkunnan bayi, an imtizaj al-akhlati, wannan kudurar tana faruwa ne daga cakuduwa da ababen cakuduwa. Wato jikinka ba zai samu kuduran ya aiwatar da wani aiki ba sai in ya samu ikhtilat, ya samu imtizaji da wata kudura, ma'ana da wani abu da zai zo a wannan, da wata kudura, ma'ana wa ta shaguna illa an yasha Allah, sai da mashi'ar Ubangiji kake samun ikon aiwatar da abubuwan da kake aikatawa. Sannan akwai wasu asbabun da sai ka yi riko da su kake iyawa. Yanzu in kai kwana 3 baka ci tuwo ba, za ka iya noma? Kwana 3 baka ci tuwo ba, baka sha ruwa ba, sai a baka kalme a ce yanzu so ake kai ka nome gonan nan, zai nomu? Kaga ashe kuduran ta kai noma tana cakuɗe da me? Ka ɗibi girki. Kun gane wannan? Sai ka ɗibi girki ka ci tuwo, wannan tuwon shine zai ba wa jikinka wani energy, wani energy a matsayin wani sababi ya ƙara wa jikinka ƙarfi. Wani ma sai ya ɗan ƙara da kafe ko dan jiki ya ƙara, wani ma sai ya sha daga dan ya dage. To kaga wannan duka imtizaji ne, ba kudura bace zalla, ta garwaye da wasu abubuwa. Wa af'aluhum an mu'alaja, kuma ayyukan bayi sai sun yi koyo, sun yi tayi, suna kuskurewa, ana gyarawa har su kware. Ko da gwanin ma wata rana sai ka ga ya kuskure, gwani ne ya iya ya kware, amma wata rana sai a samu kure, sai ayi abu ba daidai ba. Wallahu ta'ala laysa kazalik, Allah ba haka yake ba, Allah ba haka yake ba. An gane? To za mu zo mu tashi wa amma qawluhu, akwai cikon magana sa, wa amma qawluhu kullu illatin sun'uhu wa maqsud Abul Qasim yubayyinu. Bari mu, ina da sauran minti 2, bari mu gama da wannan. Wa amma qawluhu, cikon fasaran maganan ne, amma faɗansa da ya ce illatu kulli shay'in sun'uhu, illar kowane abu shine sana'antawarsa. Wa illata wala illata li sun'ihi, aikin sa baya tare da wata illa. Faqad taqaddama anna hadha yuridu bihi ahlul haqqi ma'anahu sahih, yana da ma'ana mai kyau, yana da ma'ana mara kyau. Kun gane wannan? In ka ɗauka cewa Allah yana yin abu ba tare da sababi ba, to ma'anansa ba ta da kyau ana. Yace to amma wannan bayani ya gabata cewa ma'abuta gaskiya, ire-iren shi wanda ya faɗi magana, ma'abuta gaskiya idan suka ambaci wannan suna nufin ma'anansa mafi kyau, suna nufin ma'anansa mai kyau, cewa anna Allah subhanahu la yab'asuhu wa yad'uhu ila al-fi'li shay'un kharijun anhu, ba wani abu da yake zaburar da shi ko ya tunkuɗa shi ila al-fi'li zuwa ga aikata shay'un wani abu, ila fi'li shay'in, ila al-fi'li zuwa ga aiki, shay'un kharijun anhu. Wannan shay'un din shine abin nan khabaru anna Allah la yab'asuhu, a'a shine abin nan fa'ilin yab'asu, shine fa'ilin yab'asu, la yab'asuhu wa yad'uhu ila al-fi'li shay'un, ma'ana ba wani abu da yake tunkuɗa Ubangiji ko ya sa shi ya aikata wani abu kharijun anhu, wani abu da yake waje daga wanda yake ba Allah ba, ma'ana wanda yake waje daga Allah subhanahu wata'ala, ma'ana ba wanda zai zo tirsasa shi wani abu ba tare da inufinsa ko iradansa ba. Kama ya kunu mislu zalika lil makhluqin, kamar yadda irin haka yana faruwa ga halitta. Kai ko da baka so ba sai matarka ta tirsasa ka, ko da baka so ba sai ta saka ka yi. To amma shi fa'alu lima yurid ne, falaysa lahu illatun ghayruhu, shi Allah baya da wata illa wadda ba shi din ba. Komai zai yi ne dan ya so yayi, dan wata hikima da ta sa yake son yayi.
Bal fi'luhu illatu kulli shay'in, aikin Allah shine illar komai da komai. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so shi yake kasancewa, abin da Allah bai so ba ba zai kasance ba. To ahlul haqqi idan suka faɗi irin wannan ibaran, abin da suke nufi kenan. Amma ahlul batili suna ɗaukar ta su fassara ta a wajen ta'atilin hikima, su ce Allah yana yin abu ba tare da hikima ba, wanda kuma wannan kuskure ne. Idan mun zo darasi mai zuwa za mu tashi wa maqsudu Abul Qasim insha Allah a darasi ne mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.